Bayan da Janar Abdulrahman Tchiani ya kwaci mulki a hannun gwamnatin demokradiyya ta Muhammad Bazoum, ya kasance ba mai ƙarfin gaba, inda ya dinga fuskantar alƙiblar da yake so ba tare da shayin kowa ba. Hasali ma dai ya yi ta kan ruwa rana da uwar gijiyar jamhuriyar Nijar wato Faransa, har ma dai da sauran ƙasashen yamma, kuma ya ga bayan su. Da sunan samarwa ƙasarsa farcen susa ta hanyar juya babin mulkin mallaka kwata-kwata. Daɗin daɗawa ma dai, jagoran mulkin sojan Nijar ya toshe kunnuwansa ga gargaɗin ƙungiyar ECOWAS na mai da mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnati ko kuma ta yi amfani da tsinin bindiga wajen kawar da shi. A wannan marra ma dai ya ci gari, saboda ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ta mai da wuƙarta cikin kube. Abin tambaya a nan shine, da wani saddabaru Janar Tchiani ya yi amfani wajen biyar da maza tare da ƙarfafa mulkinsa? A fili yake cewa gwamnatin mulkin sojan Nijar ta yi amfani da mafarkin 'yan ƙasa na ganin cewa Faransa ta daina tafiyar da akalar mulki da arzikinsu na ma'adinin uranium a fakaice. Lamarin da ya sa kaso mai yawa na 'yan Nijar, musamman ma dai matasa da suka rasa ayyukan yi, suka yi ta son barka. Sannan al'ummar arewacin Najeriya sun tabbatar da abin da mawaƙi ke faɗa cewa abin da ya taɓa hanci idanu ruwa suke, inda suka yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da ECOWAS ya lashe amansa. Wannan ya nuna irin mutunci da 'yan uwantaka da ke tsakanin ɗan Juma da ɗan Jummai, wato jamhuriyar Nijar da Najeriya. Sai dai a yanzu ba iya tantance inda Janar Abdulrahman Tchiani ya dosa, saboda ya zama damusar takarda da ke da tsoro kuma ke ba da tsoro. Ya kai ga raba wasu masu hamayya da gwamnatinsa da takardunsu na 'yan ƙasa, wai da sunan cin amanar ƙasa, duk da cewa Nijar ƙasa ce ta iyaye da kakanni. Amma anya uba na iya rungumar wasu daga cikin 'ya'yansa saboda su nagari ne, sannan ya mayar da wasu saniyar ware saboda yana ɗaukan su a matsayin bara gurbi? Wannan abin dubawa ne. Babban abin tashin hankalin ma dai shine yadda gwamnatin mulkin sojan Nijar ke nuna irin wannan halayya da maƙotanta. Janar Abdulrahman Tchiani ya mayar da ƙasashen Mali da Burkina Faso abin amincewa saboda dodo ɗaya suke wa tsafi. Lamarin da ya sa su haɗa gwiwa wajen kafa ƙawancen AES da ke ba su damar magana da murya guda tare da mayar da su tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A ɗaya hannun kuma, bayan yunƙurin raba gari da ƙungiyar ECOWAS, Tiyani ya ɗauki karar tsana ya ɗora wa jamhuriyar Benin da kuma tarayyar Najeriya, inda yake zargin su da zama 'yan amshin shatan Faransa duk da cewa sun sha ƙaryatawa. A taƙaice dai, Janar Tchiani ya mayar da zarge-zargen neman kaiwa Nijar hari a matsayin garkuwarsa ta mulki. To a wannan marra me abin yi domin Nijar ta magance saɓaninta da maƙotanta tare da kyautata tafiyarta? To dai gwamnatin mulkin sojan Nijar ta sani cewa har yanzu ruwa bai ƙare wa ɗan kada ba. Akwai damammaki da yawa a gabanta na daidaita turba da ta ɗora ƙasar da ma dai al'ummar Nijar a kai. Tunda dai masu iya magana na ce sulhu alheri ne, akwai buƙatar Janar Tchiani ya wakilta jami'ai ko kuma ya nika gari domin zuwa ƙasashe makwabta da yake samun saɓani da su domin fahimtar juna da buɗe sabon babin dangantaka tsakanin su. Sannan Tiyani ya zauna da sauran shugabannin AES, wato Assimi Goita na Mali da Ibrahim Traore na Burkina Faso, domin su gindaya ka'idojin komawa cikin dangi na ECOWAS domin magana da murya guda, ko kuma su shata dangantaka da za a samu tsakanin AES da ECOWAS domin gujewa koma baya da wannan rabuwa za ta jawo. Idan ba haka ba, rabuwa tsakanin ɓangarorin biyu zai zama tamkar haihuwar guzuma, ɗa kwance, uwa kwance.